Koyon karatun Hausa tare da Abdullahi Ashwar. Darasi na uku.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da haɗuwa a cikin darasi na uku na koyon karatun Hausa. Kamar yadda muka alkawarta, a wannan darasi namu za mu kawo muku gaɓoɓi masu harafi uku. Gashi na insha Allah za mu fara. Lamba ta farko, mu lura waɗannan gaɓoɓi sun ɗan fi ruɗani wajen furta su, saboda haka mu riƙa lura da yadda ake furta su. Fya, gwa, gya. Fya, gwa, gya. Fya, gwa, gya. Mu lura musamman gwa da gya, bambance wacce ce gwa, wacce ce gya yana iya kawo ruɗu. Saboda haka mutum ya nutsu ya gane su. Wannan muka ce sunanta gwa, wannan kuma gya. Wannan ce kamar ta gwadawa, gwarawa, gwana, gwani. Wannan kuma gya irin ta gyatsa, gyaɗa, da ita ce a nan. Sai aka ce misalai: fyaɗawa, fyaɗawa, gwada, gwada, gwana, gwana, gwarama, gwarama, gyara, gyara, gyaɗa, gyaɗa, fyata, fyata, gwara, gwara, gwaɓa, gwaɓa. To wannan kenan. Sai kuma lamba ta biyu, kamar yadda muke gani. A lamba ta biyu aka ce kwa, kya. A lura su ma za mutum zai iya ruɗewa sanadiyar su. Wannan ita ce kwa, wannan kuma kya. Wannan kwa kamar ta kwana, kwano, kwana. Wannan kya kamar ta irin kyara, irin kyara, kyamara da sauransu. Kwa, kya. Misalai, sai dai a yi mana afuwa, manuniyar ta za ta koma ta sama. Madadin in zan furta kalma ina sa ta a ƙasan kalma, wannan karo insha Allah a sama zan sa, saboda sararin ƙasan ba zai ba mu dama ba kamar yadda ake gani. To zan sa ta a sama sai ya riƙa karantawa. Kowace kalma yanzu manuniyar a saman ta za a ganta yayin da nake karanta ta. Ina fata an gane. Kwakwa, kwakwa, kyara, afuwan, kwara, kwara, kwaɓa, kwaɓa, kwarawa, kwarawa, kyara, kyara, kyawawa, kyawawa, kwana, kwana, kwaɓa, kwaɓa, kwaɗawa, kwaɗawa, kwasa, kwasa, kyana, kyana. Lamba ta uku, ƙwa da ƙya, ma'ana masu lanƙwasar wa'yancan kenan. Ƙwa, ƙya, mun yi kwa da kya, wannan kuma su ne masu lanƙwasar su. Ƙwa, ƙya, ga ƙananan su, ƙwa, ƙya, ƙwara, ƙwara, ƙwalama, ƙwalama, ƙyasawa, ƙyasawa, ƙyarawa, ƙyarawa, ƙwalawa, ƙwalawa, ƙyalawa, ƙyalawa. Sai lamba ta huɗu aka ce sha, tsa, sha, tsa, sha, tsa, shara, shara, tasha, tasha, shanawa, shanawa, washa, washa, tsana, tsana, tsaba, tsaba, tsatsa, tsatsa, kwatsa, kwatsa, shata, Shata, shahada, shahada, gyatsa, gyatsa, shamakawa, shamakawa, ratsawa, ratsawa, isha, isha, shahara, shahara, latsa, latsa, tsala, tsala. To ana muka kawo ƙarshen wannan darasi insha Allah. A darasi na gaba za mu kalli jimloli, ma'ana yadda ake sa waɗannan kalmomi da muka koya gaba ɗaya tun daga gaɓoɓin farko zuwa wannan mahalli. Za mu ga yadda ake saka su a jimla insha Allah. Sai a ci gaba da bibiyar darasi ana maimaita shi domin ƙara fahimta. Sannan kuma shawara ita ce mutum ya riƙa yawan karanta duk inda ya ga an rubuta wata kalma da mai ɗauke da wasu gaɓoɓi da ya fahimta a cikin wannan darasi. Sannan ya riƙa ƙoƙarin ɗaukar biro da takarda ko wani alƙalami, ya sa takarda a gaba, ya riƙa ƙoƙarin haɗa wasu kalmomi ko da waɗanda ba a koya mai ba a nan, inda ya san gaɓoɓin zai iya har haɗawa ko da ba ba da misalinsa a nan ba, domin ya ƙara ba wa kansa aiki, ya ƙara ƙwarewa. Muna muku fata alkhairi gaba ɗaya. Allah ya sada mu da alkhairi, amin. Mun gode.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.